Turƙashi, Gfresh ya fara bayyana baɗalarsa a fili. Jerin 'yan matan TikTok da ba za su taɓa auruwa ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, ya fara bayyana baɗalarsa a fili, inda ya je ko kuma dai ya tattaki zuwa shagon wani a jihar Kano, inda yake magana akan cewar fa ga wata nan, bari ya je ya taɓa sassa na jikinta. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Gani da ustaz jama'a a nan wata area gefen Abuja, eh mana, nan Maraba, Maraba. Duk wannan kayan da nake sawa, kun ga wanda yake hada da nan.
Gaskiya ne.
Wai ustaz, za mu haɗa kayan mata? Na da su nono, nono, zan sha nono. Magana ake ta, eh mana, zan sha sani yogurt a nan. Ku zo ga yadda ake shan sani yogurt. Sani yogurt. Sani yogurt. To, duk ustaz ne fa yake siyar da waɗannan kayayyaki, eh mana, a nan Maraba. Medical Center ko? Medical Center Junction ko? To, hayya hayya, wani ga mutane sun fara taruwa. Sun ga zan sha sani yogurt. Yes, to nan kun ga irin hulunan da nake sakawa da kayan da nake sakawa. To ustaz ne yake bani kaya da ai nuna shi. Nuna ustaz. Ustaz ya daure min gindi nake shan sani yogurt. Gaskiya ne. So na gode sosai jama'a. Nan yana ba da sarin kaya. Shi yana ba da harkar sari. So duk wanda yake son kaya masu sauƙi ya zo ya haɗa kai da, kun ga sunan Hardo. Hardo Bafulatani ne, kun gane? Bafulatani ne, amma yanzu ya zama ɗan hayya hayya. Yawa, za ga sunan.
MT Ardo Luxury Boutique.
Yawa, MT Hardo Luxury Boutique. Yawa, zan saka muku namban waya a nan Maraba. Yawa.
Halibis Plaza.
Halibis Plaza.
Medical Center Junction.
Medical Center Junction.
To ga takalma, nuna musu ma.
Shi sari yake bayarwa jama'a. Za abubuwan duk a cinkushe suke. Je ka go, ka gani? Duk abubuwan da a cinkushe suke. Abubuwan da a cinkushe suke. To harkar sari yake yi. In kana so ka zama ɗan kasuwa ko kuma mai siyan ɗaiɗai.
Muna delivery.
Eh, to ka gani? To ka hada harka da Hardo. Eh. Rigunan mata na sawa, maza iri na ni ma ina sawa. Kun gane? So shi yake bani kaya fa ustaz, magana ake ta Hardo, kuma shi ya daure min gindi na sha sani yogurt kuma na daki Umaru. Eh, pap pap pap. Kuka ana dukan Umaru. Kun ga wannan ai kun san mata suna sawa, maza suna sawa. Kun ga wannan? Madoka Umaru fa kawai nake talla. Madoka Umaru ga jeta, je ko. Wannan irin rigunan da suke trend ne yanzu. Kaga duk irin su kala kala. Kaga irin su kala kala. Oh. Wannan for those that are shooting music video ko content creators, kuna buƙatar wannan. Sai content creators ba masu karɓar wuta bane. Ba za akwai masu karɓar wuta wanda duka kawai na kai suke karewa. Wannan sanyi, duk da dai sanyi bai zo ba, to amma content creators, wannan hular ta yi min ba matata. Matata. To nan ma kun ga wasu hulunan, nan ma hulunan ne. Kun ga su?
Jama'a, duka wannan shagon da ake nuna muku yana na a Medical Center Junction, Halibis Plaza. Sunan shi MT Ardo Luxury Boutique. MT Ardo Luxury Boutique a nan Halibis Plaza, Medical Center Junction a Maraba.
Akwai kaya fa.
Medical Center Junction. Ga G-Fresh na daga huluna. Wannan hulan kana son sari sama da ƙwaya 1000 akwai, saboda nan kaman shago ne da ake ajiyewa, akwai store.
Nan boutique ne.
Eh, nan boutique ne, akwai shago da ake ajiye su. G-Fresh, nuna musu pick up.
Nan depot ne na kaya.
Nan depot ne. Duk wanda kuka gan shi a nan guda ɗaya, to akwai irin sama da 1000 an ajiye. In kana son sari ne zaka iya samu insha Allah. Wannan irin hulunan G-Fresh yake sawa. Duk kayan da kuke gani a jikin shi a nan ake hada masa. Wannan abaya ne na mata, ga gele, ga takalma.
Good one, good one. Komai dai akwai a nan gurin. So jama'a, ni kai na
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine za ku ga jerin 'yan matan TikTok da ba za su taɓa auruwa ba daga bakin Malam Shafi'u.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo dai, inda shine ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta a yau, inda yake bayyana jerin 'yan matan masana'antar TikTok da ba za su taɓa auruwa ba. Da farko dai ya fara da wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ummin Mama, inda ya ce fa duk wanda ya auri Ummin Mama to wallahi ya riga da ya auri bala'i da masifa. Sannan ya ƙara komawa kan wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Khadija Mai Bakin Kiss. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
List ɗin 'yan matan TikTok waɗanda sun haƙura da yin aure, ba su ba yin aure, sun haƙura. Na farko akwai Fatima Abba. Fatima Abba, kun sani irin rashin mutuncin da take bazawa, kun san duk wanda take da niyyar yin aure ko take tunanin zama uwa a gaba, ba taɓa yin abin da take yi ba. Ta haƙura da yin aure, shi yasa ta fito ta yi rashin mutuncin ta yadda ta ga dama. Iyayenta suna gani, manyan garin suna gani, kowa na gani, ba ta kunyan kowa. Ita a karan kanta ta san billahi la ilaha illa huwa ba uban da zai aure ta. Ta haƙura, ta cire rai, kawai ita a iskanci ta tsaya. Sai na biyu akwai Khadija Yalwa. Khadija Yalwa, ke ma kin haƙura da yin aure. Irin rashin mutuncin da kike bazawa a social media, billahi allazi la ilaha illa huwa kin haƙura da yin aure. Inda kina da niyyar yin aure a rayuwanki, da ba za ki abubuwan da kike yi ba. Rashin mutunci, sha wancan, sha wancan, ke ne da waccan, ke ne da wancan, duk kin bi kin zubar ma da kanki mutunci. Ke kin san ba za ki aure ba. Kin haƙura da yin aure, shi yasa kike wannan abubuwan. Allah ya shirye ki. Sai mutum na uku, muna da Khadija Mai Bakin Kiss. Ke kin kwashe kayan ki ma, Khadija mai Kiss, ke gidan kanki ma kike, gida ma kike da shi, ke ki sauke wanda kika ga dama, ki wannan ki kori wanda kika ga dama. Ke a karan kanki kin je kin wani sha maganin ƙiba na banza da wofi, kin yi ƙazamiya, wai mai bakin kiss, baki jagare jagare, wannan bakin wani mai bakin kiss. Ke tsakaninki da Allah akwai wani ƙazami da a duniyar nan zai ce ya taɓa bakin ki kiss? Mahaukaci ne shi. Ai wannan bakin da yin mai kiss da kai, ban ma so in yi amai. Mu je list na gaba. A na huɗu muna da Ummi Mama. Ummin Mama, gaba ɗayanki ke ma da kike, kai, ni ban ma san me zan ce ke kuma akan ki ba. Completely duk wani abu da yake na zahiri da wanda yake baya da kyau, wancan rashin mutuncin, wancan rashin mutuncin, yau a can, gobe a can. Kullum faɗa ake ana ku bari, ku bari, amma baya amfani. Tsirara dai tsirara, ki baki ɗauki tsara ba. Har ke ne ke cewa wani yana neman ɗaukaka, yana yaƙi da ɗaukaka. Ke fa da yin tsirara zindir kika yi suna a media, kuma ke kin san ba wanda zai aure ki, wallahi babu. Ina yake? Ke ma kin haƙura da aure. Ga ki nan duk kin yi jau kaman jaura, kamar an shanya ki a rana, ƙazamiya. Ke wannan ba ki rasa mayin wari ba. Masu neman naki ma ba su da tsafta, wallahi ƙazamai ne. Kai. Sai a na gaba muna da Murja Kunya. Kai, Murja Kunya, zan so ki shiryu, amma sai dai kin riga kin haƙura da yin aure, saboda yanda kika buɗe wuta da rashin mutunci a media, kin yi suna duk inda aka ce Murja a TikTok to an ƙura rashin mutunci, ƙarshe ce ki. Kin je Lagos, kin ci ina ko kai kai. To ke yanzu Murja, in mutum ya ce zai aure ki, ke a karan kanki kin san bai da hankali, wallahi kin sani. Kin san ba wanda zai aure ki, ke ma kin haƙura da yin aure, na tabbata ba ki da niyyar yin aure. Amma muna miki addu'a Allah ya shirye ki, amma fa ke da aure to sai abin da Allah ya yi, ke ma kin sani ai. Sai mutum na gaba muna da Hafsa Baby. Hafsa Baby ƙatotuwa, shirgegiya kamar buhun dankali. Ke ma kina nan ke kai kai, Allah ya wadar naka ya lalace. Ke da ya kamata a ce Hafsa Baby kina gidan mijinki, inda kike rafkekiyar nan kamar burgu, amma kina nan TikTok kina yawo tsirara, ba kyan gani, duk nan karwa jiki da waye waye, ba kyan gani jiki kin haka kika zo kika yi tsirara, kika cutar da jama'a suka dinga amai. Kuma yanzu fa kima aka magana sai kice ai kina so ki aure ko? To ki yi auren tunda ke baki da kan gado. Ke yanzu ki in wani ya ce zai aure ki, ki sai ki yadda zai aure ki?
Ke kanki kin san kin haƙura da yin aure. Ki zo ki biye mu wannan yaron ɗan banza ja'iri, ku zo ku tarere a media, ƙanin ƙanin ki kila ma kin haife shi, ba ki da girma sai na jikinki. Ke ma ba wanda zai aure ki. Kin haƙura da yin aure. Sai na gaba muna da Bili Balkisu. Asalin ki Balkisu ba haka kike ba, baki da rashin mutunci, amma da yake yar iska ce ke da tsiya ya zo sai kika koma yar iska. Ke ne magana can, magana can, magana yan banza, yan iska, duk kin bi kin lalata kanki. Kowa yanzu kallon tsinanniya yake miki, ba wanda ke miki kallon mutumin kirki. Da baki haƙura da yin aure ba, wallahi wallahi Bili ba za ki rinka wannan rayuwar ba. Kin haƙura da yin aure, kin cire tsammani da rahaman Allah, kin shirya rayuwarki haka nan. Kuma yanzu ke ma wai a haka wai jiran miji kike, to ki yi auren mu gani, tunda hauka ake yi auren, je ki aure ki je ki. A list na gaba muna da Ummi Shakira. Kai, ni Ummi Shakiran nan ma, ni wallahi ko bidiyon Ummi Shakira na gani sai in ji kamar ina jin waru waru wallahi a kusa da ni. Na rantse da Allah ba wai sharri ba, wallahi sai in ji kamar ina jin wani waru wari. Ummi Shakira, ko da ban taɓa zuwa, ban taɓa ganin ki a zahiri mun yi ido biyu biyu da ke ba, saboda ni ba ni da alaƙa inda kike zuwa, ni ban da alaƙa da wuraren da kike rayuwa, ni ba wuri ne da ya cancanta ina zuwa ba, shi yasa ban taɓa ma ni haɗuwa da ke ba. Amma na tabbata wa'anda suka san ki suke rayuwa da ke za su yi wannan shaidan cewa kina wari, ba za ki taɓa rasa yin wari ba ke dai. Kuma a haka kina so ki aure, to ki aure. Duk wanda ya aure ta wallahi wari ne ajalin shi, ɗoyi ya ishe ka kawai. In wanka, in kamfanin Haifo za ka kai ta ta shekara, wannan ba ta daina wari ba, ta riga ta kama. Sai dai mu ce kawai Allah ya kyauta. Dukkan su ƴan matan nan sun haƙura da yin aure, babu wacce take kai a karan kanka ko ki a karan kanki kin sani wanda ke da niyyar aure wallahi ba zai kai. Wata fa gani take posting ɗin hotonta a social media ma kuskure ne, ba za su yi ba su wa'annan fa.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda G-Fresh Kano State Material ya fara bayyana baɗalarsa a fili a masana'antar TikTok, inda ya hangi wannan tedi wanda ake sawa kaya ko kuma dai kayan mata, duk mai buƙata to fa ya je ya fara taɓa sassan jikinta, inda yake magana akan cewar zai sha rufaida. Sannan kun hangi jerin 'yan masana'antar TikTok mata wanda ba za su taɓa auruwa ba daga bakin Malam Shafi'u, inda dai ya fara da wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ummin Mama, inda ya magana akan cewar fa duk wani ɗa namiji da ya sake ya auri Ummin Mama to wallahi ya auri London News, sannan kuma ya riga da ya auri wadda wallahi ba za ta taɓa mauruwa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.